Washe garin ranar tarewar mu muka samu wata ɗan matsala da shi. Wajen ganin tasa ta san soyayya a cikin wayansa. Wanda kishi da kuma sharrin shaiɗan ya kai ni ya baro ni. Har muka samu matsala da shi a daren har na fasa masa wayarsa.
Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Daga baya buɗe ni daga cikin ɗakin da su Zainab suka rufe ni. Na koma ɗakina. Na yi nadama abin da na aikata. Gaskiya ban kyauta ba. Yanzu Habib ne yawa haka? Wai me yake damuna ne haka? Me yasa na aikata masa wannan laifin? Gaskiya dole ne a daren nan na ba Habib haƙuri. Bai kamata in bar shi ya kwana da fushina a cikin zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal, Amal.
Daga baya ina shirin fito in ba shi haƙuri. Shi ne ji shi yana kira na a cikin wata irin yanayi. Na fito da gudu don in same shi, shi ne na same shi a cikin wannan halin.
Kika je kika kashe shi ne?
Ba in na kashe shi ba. Wallahi ba na kashe shi ba, za a kashe masoyina.
Waye kashe shi?
Ban sani ba, ba na kashe shi ba.
Amal kenan. Kin kiki gaya min da yawa ya kashe shi. Ko? Amal. Wannan wukar da ita aka kashe mijinki Habib.
Allah ba kashe min mijina.
Iro mai gadi.
Ranka ya daɗe.
Da waye da waye suka shiga gidan nan ranar da abin da ya faru?
A iya sani na mai gidan ne da matarsa suka shiga gidan. Sai kanwar amarya Firdausi, sai kawar amarya Zainab, sai Bala da Yasir ne ko Nasir ne?
Yasir ne.
To Yasir. To su ne abokansa. Iya abin da na sani kenan.
Ba abin da ka sani dangane da abin da ya faru?
A iya sani na sun waye gari lafiya lau.
Na'am.
Bayan waɗannan mutanen sun tafi ya fara ji wani hayaniya ƙasa-ƙasa wadda kuma na tabbatar ba lafiya ba.
Bayan da kanwa amarya da ƙawa amarya duk sun shiga da shi Bala da Yasir?
Eh.
Yawwa. Riƙe ta.
Abin lafiya me haka?
Habib mai hatsari ne.
Zauna da Allah ne ki haƙuri, ki haƙuri. Ni za ka haɗa soyayya ta da wata? Wallahi wallahi Allah ba kai isa, wallahi sai na kashi ya kowa ya rasa ko ni ko ita wallahi. Amma ki haƙuri ki haƙuri mijinki ne kike so shi.
Ina jin ka.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ka san aikin mu iya bakin ƙofa ne. Har aka gama aka raka shi kemis suka je suka dawo har suka tafi.
Su waye suka tafi?
Abokansa ne har ya rako su waje bakin gate sannan ya koma. Sannan daga baya 'yan matan su ma suka zo suka yi tafiyarsu. Sai kuma zuwan da amarya ta ce in taimaka in fidda in tallafo mai gidan nan mu je asibiti.
To kai a matsayinka na mai gadi lokacin da ka ji ana hayaniyan nan bai isa baka leƙa ka ga me yake faruwa ba?
Ranka ya daɗe, ka san iyakacin masu gadi bakin ƙofar gida inda aka ajiye ka. Ban ma taɓa shiga cikin gidan ma sai da amarya ta ce in zo in taimaka in kama mai gidan nan mu zo mu kai shi asibiti.
A na rantsuwa wannan ranar ne kawai na shiga cikin gidan.
Iro mai gadi, za ka iya tunawa waɗanda suka shiga gidan ko sun maka wani bayani na abin da ya kawo su gidan?
Wannan tun da daddare na ji ana magana an manta wannan ledar. Washe gari suna cewa washe gari za su kawo wannan ledar da aka manta. Sai Bala kuma da ya ce mai gidan ne yake son ganin shi.
Kofur.
Sa.
A shiga da Malam Iro ciki daga ciki.
Okay sa.
Kai.
Malam Iro, tashi mu tafi.
Kai, Malam Iro.
Tashi mu tafi.
Ba ya ka balla mun hannu ba.
Kai Malam Iro.
Ana ma magana, wuce mu je.
A ya ina za ku. Wannan motsa bakin da kake me?
Addu'a nake Allah ya fidda ni daga nan gurin lafiya.
Sai mun ka wuce mu je duk ka wuce mu je.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu.
Zo ke ƙofar.
Okay sa.
Yau gashi ya mutu.
Ranka daɗe, ina fatan sallama mu za ka yi ko?
Hajiya kenan. Kin jagoranci yin aika-aika hajiya, kuma yin sallame ki yanzu.
Me kake nufi yallaɓai?
Ya ne?
Ni dai na san Habib da matarsa sun yi cacar baki kamar yadda ƙanwar Firdaus ta gaya mu. Mun zo gidan nan domin mu musu sasanci. Shi ne muka gyara jinin da kaga mun gyara.
Me yasa da kika ga jinin baki kira jami'an tsaro ba?
Ban yi zaton abin ya kai ga haka ba. Shi yasa na sa muka gyara gidan. Ban san an rasa rai ba.
Kina sane daman cewa akwai tsama, ma'ana saɓani tsakanin yakki da shi Habib?
Ba wani saɓani tsakaninta da shi, da suna da saɓani ba zan taɓa yadda a ɗaura musu aure da ita ba. Iya sani na suna matuƙar ƙaunar juna. Domin ita Amal ba mai kula samari ba ce. Shi ne na farko mutumin ta ce min tana so.
Amma hajiya, da aka gaya miki suna cikin sa'insa, wani mataki kika ɗauka?
Matakin da na ɗauka shi ne don in zo in sasanta su kamar yadda kuka gani.
Hajiya, Hajiya, ina so ki gaya mana gaskiya. Domin kin ga ke ce kika fi ba wanda ya san halin ƴan nan in ba ke ba.
‘Yata tana da kyakkyawan hali, ba ta taɓa faɗa da kowa ba, kuma tana da kyakkyawan ɗabi'u. Na yi mamakin faruwar wannan al'amarin.
Hajiya,
Allah bai.
Za a mai da ki sallah.
Ranka ya daɗe, yanzu ma sallan za a kuma mai da ni? Haba ranka ya daɗe.
Ya ba mu gama bincike ba tukunna.
Kai, wannan musiba da yawa take, inna lillahi wa inna ilaihi
Kofur!
Sa.
A kama hajiya ɗaki.
Hajiya, wuce, tashi mu
Hajiya.
Je mu je hajiya.
Allah ba mai.
Mu je hajiya da Allah, mu je mu je.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake, Hankalina da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha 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 ha. San masoyi yayyawa, yau gane a damuwa.
Okay, ƙofar.
Na yi kuka mai yawa dan na shiga ɗimuwa. Wa zai miƙon ruwa?
Ya sunanki?
Yau gashi.
Firdaus.
Kin san nan ina ne? Ina ne nan?
Police station.
Kin san me yasa aka haki? Za ki iya tunawa a gidan yayarki me ya faru?
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni da masaniya akan abin da kake tuhumata.
Me ya faru to a ranar da yayar taki? Ranar ɗaya ga ran da aka kai ta.
Ranar da muka je ne, ni da Anti Zainab, babbar ƙawar Anti Amal. Shi ne muka ga suna faɗa. To shi ne sai na ga Anti Amal ta ɗauko.
Me ta ɗauko?
Wallahi ba ita ta kashe shi ba.
Ha kawai take hayaniya?
Kuma ni abin da ya bani mamaki shi ne, Anti Amal ba ta cika faɗa irin wa'annan ba, taɓa yin faɗa irin wannan ba. Kawai dai na san kishi ne ya rufe mata ido da kuma sharrin sheɗan.
Ya sa ta kashe mijinta?
A'a.
Wa ya kashe mishi?
Ni ma ban sani ba.
To ku nawa ne a gidan?
Mu uku ne.
Dawa dawa?
Da ni da Anti Amal. Sannan kuma Anti Zainab.
Shi kuma fa? Marigayin. Kin yarda cewa ba za ta iya yin haka ba?
A iya sani na da Anti Amal, ban taɓa ganin ta doki wani ba. Bare ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa mijinta.
Duk zafin kishinta?
Ƙwarai kuwa.
Kofur!
Sa!
Mayar min da ita sai.
Ok, sa. Tashi mu tafi. Wuce mu je mana.
In dai hali kake tambaya. Amal mutumiyar kirki ce da ba za ta iya kashe maciji ba bellanta namijinta.
Kenan ta ɗaga wukar sai ta daɓa masa a gaban ku?
Wa ya gaya maka?
Ai na ɗaukan hakan ne ya faru a gaban.
Hakan bai faru a gabanmu ba. A lokacin da muka shiga, na ga kwalba a hannunta, yana ƙoƙarin kwacewa har ya yanke shi. Sai dai wuƙar da ta ɗauko, amma bata caka masa ba. Shi ne kaɗai abin da na sani. Kuma na gani.
Za ki iya tuna wani ya shigo bayan ke da Firdausi?
Akwai abokanan shi guda biyu sun shigo.
Kin san su?
Ban san su ba, amma shi ya kirawo su. Bayan abun ya faru, su suka kai shi kemis, kuma sun dawo tare. Mu kuma muka kulle Amal a ɗaki bayan mun sasanta su. Daga bisani abokanan za su tafi, sai ya ce su jira shi. Sai ya fito da fayil a hannunsa. Alamu ya nuna shi ne dalilin da ya sa ya ce su jira shi.
Ashe don haka ne bayan tafiyar ku ba haƙura ta ba, sai ta biyo da kaza ta caka masa wuƙarki, ko?
Ba na tsammanin faruwar haka, amma sai dai Allah matsani.
To ko da sa hannunki a ciki.
Ni? A kan me?
Dan ki taya ta kishi ma.
A'a.
Ina zaune Bala ya zo ya same ni ya ce mu je mu yi shi Habibu murnar ɗaurin aurensa.
Kana nufin cewa baka samu damar zuwa ɗaurin auren ba sai zuwa kuka taya shi murna?
Ba mu kai ga yi masa murnar ba, sai muka tarar da wata rigima a cikin gidan, wadda har ta kai ga sai da muka kai shi kemis sannan muka dawo mu kuma muka tafi gida.
Da kuka gama yi masa murna, me ya faru?
Da za mu tafi har rako mu yayi, amma na ga sun keɓe da Bala sun ɗan tattauna wasu maganganu, kuma na ga ya ba shi fayil da takardu. To amma abin da na fahimta kamar abin da ya danganci kasuwancinsu ne, don ni ban san me suka tattauna ba gaskiya.
Dama suna yin kasuwanci ne da shi?
Eh, suna kasuwanci, dama harkar su kenan. Sukan shigo da blouse, takalma da kayan kanti. A taƙaice dai hulɗar su kenan na kasuwanci tsakanin Bala da shi Habib.
Tsakanin su waye mai gidan wani?
Gaskiya babu mai gidan wani a ciki, kowa zaman kansa yake. Kuma asalin harkar ma shi Bala shi ya nuna wa Habib harkar, kuma da ya fara Allah ya sa mai albarka a ciki har ya zama abin da ya zama.
Me aka rubuta a jikin takardun?
Gaskiya ban sani ba. Ban san menene a jikin takardun ba. Ni ma'aikacin gwamnati ne, ba ɗan kasuwa ba. To kaga abin da yake a rubuce ba lallai na sani ba. Ni dai abokinsu ne kawai, amma ni ma'aikacin gwamnati ne.
Kofur. Sa! Malam Yasir, mun gode sosai.
To, na gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ba ku sa'a akan wannan aiki, a biwa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Mun gode ko?
Na gode.
Idan lokaci yayi da za mu ƙara neman ka, za mu ƙara.
Ba damuwa insha Allah.
Na gode sosai.
Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Mambala.
Yalla bai.
Ya gajiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Bismillah Mambala.
To.
Daman gurin ka za mu je, to kuma gashi sai muka haɗu a hanya.
To, ikon Allah.
Eh, ya gajiya, ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri?
Alhamdulillah, haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kan Habib.
Amma amma.
Allah ya rahamshe shi.
Amma amma.
Madalla.
Yawo.
Daman mukan yi bincike ne, wato mukan tattauna da makusanta Habib.
Na'am.
Domin gano musabbabin rasuwar shi.
Na'am.
Eh.
To ai yalla bai, wannan ai ba ɓoyayyen abu ba ne ai. Ai kowa ya san wacce ta kashe shi. Ai matarsa ce.
Ok, eh, haka ne. Bala.
Na'am.
Amma babu wani wanda ya isa ya ce matarsa ce ta kashe shi. Kotu ce kaɗai take da wannan hurumin. Ko mu 'yan sanda ba mu da damar za mu ce mata ita ta kashe. Kotu ce take da hurumin ta ce ita ta yi aikata wannan laifin. So muna neman gudunmawarka da haɗin kanka domin mu ɗan tattauna da kai mana.
To. Tattaunawa kuma yalla bai?
Eh, za mu yi ma 'yan tambayoyi ne na minti 5 haka.
To amma to ranka ya daɗe.
Na'am.
Ai to shikenan.
Mambala.
Na'am.
Kamar na ga baka damu da mutuwar abokin
A'a, ba haka ba ne ranka ya daɗe. Aminin arziki kamar Habib, a ce a rasa shi ba za a damu ba. Ai dole a damu. Eh, dole a damu.
Mambala.
Na'am.
Idan ba za ka damu ba, ka bani minti 5 manzo domin mu yi ma wasu 'yan tambayoyi.
Tambaya kuma ranka ya daɗe?
Eh, zan ma 'yan tambayoyi ne.
To bismillah.
Yau ba ma dama.
Bismillah.
Mu ɗan ƙarasa da kai a gefe. Hajji Bala, Hajji Bala.
Eh, ranka ya daɗe.
Kwana biyu.
A lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Malam Bala.
Ranka ya daɗe.
Me ka sani tsakanin Habib da matarsa Amal?
To, gaskiya ranka ya daɗe, tun farko ni ba a san raina ma aka yi auren Amal da Habib ba.
Saboda me?
Saboda rashin tarbiyyarta. Ba ta da ɗa'a ko kaɗan.
Ita Amal ɗin?
Ƙwarai da gaske. Amma shi kansa Habib abin da ya sa ya makanta daga nan haka saboda ya nutse a kogin santa. Domin ni shaida ne, a gabana Amal ta yi ikirarin sai ta kashe Habib. A gaban Yasir, a gaban ƙanwarta da ƙawarta ta ce sai ta kashe shi. Saboda haka a bisa haka ni shaida ne cewar Amal ita ce ta kashe Habib.
Me yasa tun lokacin da abin ya faru baka gaggawa sanar da hukuma ba?
Eto ranka ya daɗe, a gaskiya ni hankali na bai kai nan ba. Sannan kuma a wannan lokaci da wannan abu ya faru, gaskiya da hankalin mu a tashe yake.
Kana da masaniyar hakan za ta faru, shi yasa kuka je gidan da kai da Yasir ku?
Mu mun je yi masa Allah sanya alkhairi ne, sai muka je muka tarar da faruwar wannan al'amari.
Daga haka ba wani abu da ya faru?
Eto gaskiya ni dai daga nan ba abin da ya faru. Daga haka muka yi sallama da shi sai muka fito.
Mambala, muna da labarin cewa Habib abokin kasuwancinka ne.
Gaskiya ne, abokin kasuwanci na ne, amma kuma kowa da kafafunsa yake zaune, domin kowa yana zuwa yo odar kayansa ne kuma kowa ya siyar.
Babu wata harkar kasuwanci tsakaninka da Habib kafin aurensa da kuma bayan aurensa?
Babu. Domin kowa harkarsa yake yi. Kuma Habib ma yaushe ya samu lokaci da kafin aurensa da kuma bayan aurensa? Ai ba shi da lokaci.
Kofur.
Sa.
Ba ni fayil ɗin. Mambala, Za ka iya shaida wannan fayil ɗin?
Ranka ya daɗe. Eh. Eh.
Da takardar da ke ciki?
Fayil ne da takardu.
Haka ne, fayil ne da takardu. Za ka iya shaida rubutun waye wannan a takardar?
Eh, rubutun Habib ne. Wani abu ne ya faru?
Kana da masaniyar wannan abin da ke cikin takardar?
A'a, ni ban san komai ba.
Ba komi, ba abin da ya faru. Na gode sosai da gudunmawa da ka bamu da aron lokacinka.
To
da kawo muka tattauna da kai. Amma za ka iya tafiya, idan muna da buƙatar ganin ka zan ƙara neman ka.
Ƙara nema kuma?
Eh, na gode.
To, To, sai an jima.
Na gode. Na gode, sai an jima Mambala. Aha. Na gode. Corporal.
Sir.
Have the seat.
Okay, sir.
Sa fayil ɗin nan ciki.
Amma ranka daɗe. Bai kamata a bar shi tafi ba. Ban so ba mu kama shi ba.
Na san za ka yi min wannan tambayar, Kofur. Amma abin da nake so ka sani shine in ka bar Bala a cikin ruɗani ma da tunanin ya aka yi ma muka samu wannan fayil ɗin nan, shine kaɗai ya tsayar da ruwan jikin shi.
Sosai kuwa.
Amma fa akwai matsala gaskiya. Ko ya aka yi suka samu wannan fayil ɗin? Kai, asiri zai tonu fa.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Na san tambayar da za ka yi kenan. A Kofur, za mu biya ofis. Daga nan kuma sai mu ƙarasa nan asibiti wurin dakta.
Ok.
A fahimci?
Ba ita ta kashe shi
Dakta, a yadda report ɗinka yake nunawa cewa Habib kafin ya rasu ya kai aƙalla 10 minutes to 14 minutes.
Ƙwarai kuwa, zahirin abin da ya faru na rubuta.
Dakta, kafin Habib ya mutu ya ba da wata wasiya ce da furci ko a mood ɗin shi?
Correct. Kafin Habib ya mutu, na ji ya ambaci sunan wasu mutane guda biyu.
Su waye wannan mutanen?
Na ji ya ambaci sunan matar shi Amal, wannan wadda ta ce ita ta kashe shi. Sannan sai na ji ya ambaci sunan wani wai shi Bala.
Bala. Dakta, a lokacin da yake ambato sunansu, yaya fuskarsa ta nuna?
A lokacin da yake ambata sunan abokin shi Bala, sai dai cije bakinsa. Amma da yana ambata sunan matar shi Amal, I can't recall his mood.
Are you sure?
Gaskiya I can't remember anything like this. Gaskiya na manta.
Okay. Doctor, thank you very much.
Na gode.
Mun gode, doctor.
You are welcome.
Thank you very much. Sai mun ƙara haɗuwa.
Yawwa, na gode. Yawwa.
Kofur.
Sir.
Inokin gidan nan.
Okay, sir.
Yasir, kana lafiya? Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na da Dama kamar yadda na gaya ma a baya cewa a kowane lokaci za mu iya dawowa domin kes ɗin nan bai mutu ba.
Masha Allah. Na'am.
Madalla. Yasir, a wannan ranar da kuka rabu da Bala, kai ina ka tafi, shi kuma Bala ina ya tafi da kana?
To, a ƙa'ida gurin hiranmu za mu je mu zauna. To amma sai shi Bala ya ce yana da uzuri, zai je duba takardun da shi Habibu ya bashi. To shi yasa ya tafi gidansu, ni ma na tafi gida.
Yasir, Kana nufin ba ku ƙara haɗuwa ba da Bala a wannan daren?
Gaskiya tun daga wannan rana ba mu ƙara haɗuwa da shi ba, don har gidansa na je neman shi ban same shi ba.
A gidan baka tambayi inda ya je ba?
Na tambaya, amma abin da aka ce ba a san inda ya tafi ba.
Ok. Alas, mun gode sosai.
To yallaɓai.
Mun gode.
To yallaɓai.
Amma kowane lokaci za ka ƙara ganin mun ƙara dawowa.
Kuma da yallaɓai.
Insha Allah.
To.
Kada mu mun gode.
To shikenan. Mun gode. Allah ya datar da mu.
Okay, sir.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu.
Na'am, kofur.
Yanzu ina za mu je kenan? Gidan su Bala ya kamata mu je ko?
A'a.
To yanzu ina za mu je? Ai ya kamata a ce Bala yana hannun hukuma.
Kofur kenan.
Sa.
Kaɗan ƙara haƙuri kaɗan. Za ka ga inda za mu je.
Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake, hankali na da duka jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha ha ha.
Assalamu alaikum. Bala.
Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Kai, ya aka yi ka kashe shi? Ka ci amana abokinka, ka shiga har gidansa, ka ɗauke masa takardunsa masu muhimmanci, ka ɗauke dukiyarsa, kuma ka zo ka kashe shi, ka raba shi da rayuwa, ka jefa mutane a wahala fiye da yadda baka zato.
Yallaɓai, kuma rai, kuma rai, yallaɓai.
Ba a hannun me yake ba, hannun Allah yake. Don haka ina mai tabbatar maka cewa abin da ka shuka shi zaka girba. Gobe gobe na zamu tura ka kotu ko yanke maka hukunci da ya daidai da kai da abin da ka aikata.
Dan Allah da Annabi, yallaɓai, ya taimaka.
Kai matsayaci ɗan iska. Ai irin kuma rasa imani da gama da ku yafi. Wani mutunci. Amininka.
Ka ja aka wahalar da al'umma a cikin wannan kes.
Ya mutu, yau gashi ya mutu.